Shugaban Brekete Family, Ordinary President Ahmad Isa, wanda aka fi sani da shugaban Human Rights Radio and Television, yana magana akan kai, yana cewa da za a sami ire-iren matasa irin su Ayatollah Tage guda uku a arewacin Najeriya, da an samu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da arzikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Mai magana na ku matashin ɗan jarida, Yaro Dan Karawan Dabo. Da izinin Allah da ya gashi Allah ya sa komar tamu ta ƙara kamo muku wani ɗaya daga cikin fitattun jarumai wanda aka fi sani da Ayatollah Tage. Za mu ji ta bakinsa domin mu ji yaya aka yi da ƙalubale zuwa matakin ɗaukaka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Cikakken sunan malam?
Sunana Ayatullahi Uba, wanda jama'a sun fi sani da Ayatullahi Tage.
Malam Ahmad, Malam Ayatollah Tage, ga na kawo ma ziyara har garin Kano, ya kaji a ranka?
Gaskiya na ji daɗi sosai, saboda duk mutumin da ya ziyarce ka, ko kai kuma daga ina ne izo inda kake, to ba abin da yake nuna illa ƙauna ko fahimta a tsakani. Na ji daɗi da wannan ziyara sosai.
A al'ummar da suke kallon shafukan ka, kana nishaɗantar da su musamman a kafofinka na sada zumunta, wanda kana ɗaya daga cikin mutanen da za a iya alfahari da su wanda suka riƙa kawo comedy musamman a arewacin Najeriya. Amma yanzu ake ganin kamar ba a jin ka. Me yasa? Ko Ayatollah Tage yayi kuɗi ne yanzu baya son ya ci gaba da kawo ma al'umma da masu kallon irin nishaɗin da yake ba su a baya?
Gaskiya ba haka bane. Akwai ɗan wani issue da ya ɗan taɓa faruwa haka tsakanina da wasu makusanta. To bisa wannan kawai sai na ji a raina bari in ɗan dakata da yin bidiyon dan su fahimci ba wai da wannan layin kawai Ayatollah ya dogara ko yake wannan ba. To amma da yardar Allah, yanayi kuma da ya zo na yanzu, ana buƙatar a ƙara inganta abubuwan, duba da kaga da abubuwa ake yi a YouTube, yanzu abubuwan sun ƙara faɗaɗuwa zuwa zaka ga TikTok yana da content nashi, Facebook yana da nashi, wasu ma suna yi na Twitter da sauran tweet da abubuwa haka. To da haka muna da burin Allah da yardar Allah za mu zo da sabon abu ne wanda zai ci gaba da burge mutane, wanda muke fatan mu yi abin da ya fi na baya insha Allah.
Masha Allah. Malam Ayatollah Tage, ina so ma tambayoyi kwara biyu amma suna da nauyi, ka yi haƙuri wajen amsa musu.
Insha Allah.
Ya akai aka samu wannan suna Ayatollah Tage, ko kuma shin ya kake da marigayi, Allah ya ƙara masa rahama, Ahmad Tage, ya kuke da shi?
Ubangidana ne wanda dukan wata nasara da na iya samu a cikin wannan masana'antar, da yardar Allah da ƙarfin ikon Allah da kuma hannun Ahmad Aliyu Tage. To ka san a lokacin baya can ba kowa ya san ni ba, wani ma in an zo za a neme ni, za a ce a kira wannan yaron na Tage. To da suna na ya fara bayyana, sai aka rinka haɗawa da Ayatullahi Tage, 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 tunda zaka ga da yawa akwai masu amfani da sunan, wasu 'ya'yan shi ne na cikin sa, wasu zaman kamfani ne, wasu yaran mu ne ma, amma aka ga suna amfani da wannan Tage ɗin. Kuma dama albarkar suna shine wannan yaduwar, saboda nasara ita ba wai abin da ka kai bane ba, suwa ka taimaka. To gaskiya ko iya wannan muna da yaƙini, muna kuma yi wa Tage kyakkyawan zato har a lahirarsa a kiyama zai haɗu da babban rabo bisa irin tagomashin da ya wa 'ya'yan wasu, ya kuma mai da su wasu waɗanda ba kowa bane a da.
Allah sarki, Allah ya saka masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kai rahama, ya kai haske kabarinsa. A Mala Ayatul Tage, ina da ƙara tambaya gare ka. A duk wanda yake kallon kafofin sada zumunta, kana ɗaya daga cikin mutanen da ake bawa lamba, ake ce ma kai mutum ne na farko, ko kuma kai ne mutum fitacce da ake ikirari ka ƙware wajen YouTube da sauran wasu kafofi na Blackboard da sauransu. Shin dama ka yi karatun abu ne ko Allah ne ya saka ma wannan hikinkimin?
Gaskiya baiwa ne, saboda duk da dai abu ne wanda tun ina ƙarami mayan waya ne, dan da ni ba a danna waya a kusa da ni, in dai ka zo kana danna waya sai na warta, sai na karɓa. In dai za a yi wani abu da ya danganci ko kwamfuta ko waya ko game ko wani abu, to mayan sa ne ni tun a baya. To wannan abun kuma Allah ya taimaka, duba da yanayi dai baiwa, ana tafiya, ana bincike, ana haɗuwa da abubuwa har Allah ya sa ka zo wannan matakin.
Masha Allah. Ya kuke da Breaker? Abokinka ne ko yaranka ne?
Breaker abokina ne.
Abokinka ne? Ba yaranka bane? An ce kai ka tare nan sa lokacin a account.
Eh, ka san mutane ne ba sa fahimtar shi tafiya ta rayuwa. Dama wasu duk inda kaga an samu ko arziki, hatta ɗa, sai an yi aure tsakanin mace da namiji ake samu, domin ɗaya bai iya samar da ɗa, dole sai da guda ɗayan. Da haka duk lokacin da rayuwa ta zo, zaka ga wasu mutane sun haɗu, su biyu, su uku, su 10, su 100, su 1000, sai su yi nasara. To in sun yi nasara, wani bai iya cewa ai ni na taimaki wani, ko wancan ya ce ni ne na wa wani kaza. Duka dai an haɗa an taimaki juna, an yi mu'amala ta mutunci, ta zumunci, har kuma Allah ya kawo lokacin da rabuwa ta kasance. Wannan shi ne.
Masha Allah. Ai mace a Mala Ayatullahi, magana ta ta ƙarshe da nake so zan maka shine kai haƙuri da ita. Wata rana katsam sai muka ji labari ya yaɗa kafofin sada zumunta, wata rana Brekete Family Ordinary President Ahmad Isa, wanda aka fi sani da shugaban Human Rights Radio and Television, yana magana akan kai, yana cewa da za a sami ire-iren matasa irin su Ayatollah Tage guda uku a arewacin Najeriya, da an samu raguwa ta rashin abubuwan yi da sauran Zaune gari banza da wasu abubuwa. Akwai wani abu da kai ma ordinary president Barkata, mai Barkata Family na ku zo ku gani, wanda ya ma wannan lambar yabo da duniya ta saurari wannan abu?
To gaskiya ka san da ke idan kana yin abu dan Allah, to Allah shi yake ji da wannan al'amarin. Abin da na sani kawai, duk lokacin da na samu wani ilimi da zai amfanar da jama'a, na kan ƙoƙarin na basu wannan ilimin. Haka ta sa wasu activities ɗina a media suka zama zaka ga akwai nasiha da jan hankali da yin wasu abubuwa domin ƙarfafawa matasa gwiwa, da mata da maza da sauran mutane, kai har da dattijan ma. To bisa wannan, ka san duk mutumin da yake manazarci kuma yake da kaifin ƙwaƙwalwa yana iya gano wani abun da kai da kake da abun ma baka gano ba. Wanda a lokacin da ya addressing ɗina, kawai dai ni na san mutum ne mai son jama'a na ɓangaren ya za a in ga ana tafiya tare, ana rayuwa. Da ya faɗa abun, ni ma sai haskan wani abu, sai na gane, okay, to idan haka ne zan iya nutsuwa kenan na yi wasu tsare-tsare da zan iya ƙara ƙarfafa kaina based on wancan abin da ya faru. Kuma da yardar Allah muna cikin wannan, kuma yana taimaka mana 100% don ganin cewar an ƙarfafa arewa, an taimaki matasa, an yi wasu abubuwa waɗanda za su taimaka wa matasa sosai.
To masha Allah.